Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Burkina Faso, ƙarin bayani ya hito na neman juyin mulki da aka yi har da detail daga wanda da hannunsu aka yi abun, sun hito da bakinsu sun faɗi gaskiya. Mali, zancen gyara diplomasiya, sun samu sababbin ambassador, jakadu. Niger, mun gani wani fa mai kyau da ake wurin gyara education, wurin gyara karatu. Donald Trump ya rantse sai ya hana ma 'yan Afirka shiga Amurka. A yau maganan da muke, ya sa ma ƙasa fiye da 30 daga continent Afirka, ƙasa fiye da 30 ya hana su visa, kuma wanda ya ce zai ba visa ya ƙuntata musu, ya sa musu tsanani. Kafin mu yi bayani dalla-dalla na juyin mulki da aka so a yi a Burkina Faso, har da cewa akwai sa hannun ƙasar Cote d'Ivoire, sai mu je da labarunmu na farko daga Niger, da muka gani ministar karatu ta je ta fara program da ake yin shi don a riƙa ba da tablet ga 'yan makaranta. Wannan tablet ne, in kun tuna kwanakin baya da aka sayo yawansu, dubunnai ne aka siyo, za a rarraba a makarantu daban-daban, za a ba ɗalibai, za a ba amma malumai don a yi digitalize, don a ƙara gyara karatu a Niger. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce yanzu ƙasarmu Niger gashi nan an fara koya ma yara harkan digital, kuma su san abubuwa da yawa, abu wanda zai sauƙaƙa musu. Nan muke kiran 'yan makaranta da malamansu na cewa a kula, abun nan da aka baku abu ne mai valeur, kenan a yi aiki da shi na hanyar karatu. Muke kiran hukumar mu, musamman ma yanzu da muka gani 'yar tarzoma da ta taso tsakanin malumai contractual da hukuma. Mun gani har zama da aka yi na shawara tare da sandikan su contractual da kuma hukuma, na cewa hukuma za ta ɗauki kusan malami 11,000, ya zamanto cewa an ɗauke su na dindindin kenan, ma'aikatan gwamnati ne. Cikin gyara kenan da ya kamata sosai a kula da ilimi, tunda ilimin da tsaron su ne suke kawo mana duka wani ci gaba a ƙasarmu insha Allah. Mali diplomasi, sababbin ambassador daga ƙasa guda uku, ƙasar Iran, China, Pays-Bas, Holland, sun je sun aje takardunsu ga shugaban ƙasar Mali, General Assimi Goita. Wannan cikin ƙara gyaran diplomasiya ne, gashi nan insha Allah kenan ƙasashen AES suna matuƙar ƙoƙarin su don su ƙulla alaƙa da ƙasashe daban-daban, kuma da fatan mu ci gaba kullum da ganin alheri daga cikin wayannan cooperation da ake yi na ƙasashe daban-daban. Trump da Afirka, kamar yadda ya rantse na cewa ƙasashen Afirka da yawansu sai ya hana musu shiga ƙasar shi, ƙasar Amurka, don ganin shi cewa Afirkawa ba su kawo ma Amurka kawai sai mugun abu. Wannan a tunanin shi Trump. Yanzu maganan da muke, fiye da kashi 60, fiye da kenan ma za a ce kusan ƙasa 30 daga cikin ƙasashen Afirka, wasunsu Trump ya ce sam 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 ka a ba su vizan shiga ƙasar America, wasunsu kuma ya sa musu tsanani. Cikin tsananin da ya sa shine na cewa akwai wasu ƙasashe, yanzu misalin Niger, in ɗan Niger yana son visa na tourist ko na karatu, wai sai dai ya tafi Togo ko Cote d'Ivoire. Sannan kuma sauran wasu ƙasashe su kuma ƙumcin da ya sa musu shine na cewa za su biya kuɗaɗe masu yawa, ana zancen daga dolar 5,000 har zuwa dolar 15,000 kawai don ka nemi visa. Ina ana magana ne daga miliyan 2 ko 3 na sefa har zuwa kusan miliyan 10 na sefa. A na menene? Kawai don mutum ya tayi sati 2 a Amerika, kuɗin wanda za su iya ma mutum wani babban jari a cikin ƙasar shi. Ya san da cewa yawancin mutane ba za su biya wannan kuɗin ba, inda ba ɓarayin ƙasa ba daga wasu ƙasashe daban-daban. Amma nan darasin da muka ɗauka, a cikin ƙasashen da Trump ya sa musu wannan ƙumcin, akwai ƙasashe wanda su ganin su suna mu'amala mai kyau tare da Amurka, akwai ƙasashe wanda har suna aje da base militaire, hilaye na jirage na yaƙi na sojawan ƙasar Amurka kenan, kamata da a ce mu'amala suke mai kyau. A cikin wa'innan ƙasashen akwai Cote d'Ivoire, akwai Senegal, Nigeria, Botswana, akwai Togo, akwai Gabon, kai har ƙasashe na shugabanni guda biyar kenan, idan kuna tuna, wanda suka tafi suka zamna da Trump ya walakanta su nan a Maison Blanche: Senegal, Mauritania, Togo, Gabon, Liberia. Ƙasa huɗu a cikin wa'innan ƙasashen ya hana musu visa ko kuma ya sa musu amma ƙumci na cewa sai sun ba da daga dolar 5,000 zuwa 15,000. Nan ne ya kamata mu gane a term kin shi na farko haka ya cimma Afirka mutunci, a wannan term kin shi gashi haka. Afirkawa, lokaci ne da mu tashi mu yi ma kanmu valeur, tunda babu wani wanda zai mutunta mu idan mu kanmu ba mu mutunta kanmu.
Sai Burkina Faso, idan mun dawo da ƙarin bayani da aka yi na juyin mulki. Akwai wasu mutum guda biyu wanda suka yi to suka yi magana, wanda su commerçant ne, 'yan kasuwa ne. Ɗayan su ya ce yana da ɗa wanda yake aiki a cikin presidentin Burkina Faso, wanda shi kuma ta hanyar wani makusancin Damiba shi wannan ɗan kasuwan ya samu ya gana da shi, kuma Damiba ya baya mishi dalla-dallan juyin mulki da yake so a yi. A shi kuma guda ɗan kasuwan da ya hito ya yi magana yake cewa shi ne da shi ma cikin mu'amala da yake da Damiba, har ma shi ne ya tafi Cote d'Ivoire ya zo da wasu kuɗi kusan miliyan 70 na sefa, ya shigo da su Burkina ya ba wasu mutane wanda za su je su yi operation kin. A cikin wannan maganan da ake, akwai ɗan wani mutum a cikin wa'annan mutum biyun wanda shi ma'aikaci ne a cikin president kin Burkina Faso, ko kuma yana nan kullum kusa da Burkina Faso, kamar daga bakin su wa'annan shaidun da a kansu, wai ya ce ya ɗauki nauyin ya kashe Captain Ibrahim Traore, ya ce abu ne facile a wajen shi. Sun faɗi duka dalla-dallan abun na cewa Damiba shi ne ya yi orchestran wannan juyin mulki da aka so a yi, tun da wai yana so ne ya dawo ya ɗauki mulki. Kuma mun san da cewa kenan ba shi kaɗai ba ne ta kan shi. Zancen cewa akwai Cote d'Ivoire, mun san alaƙan Alassane Ouattara da Turawa na cewa abun da suka ga dama ya yi shi ne yake yi, har da cewa commerçant kenan gashi nan ya zo ya ce daga Cote d'Ivoire aka aika shi ya ɗauko miliyan 70 ya kawo su cikin Burkina Faso don ya ba mutane uku wanda za su yi wannan aikin. A bayanin wa'annan mutanen, wai sai suka ce suna neman afuwan Captain Ibrahim Traore kuma suna neman afuwan Burkina Faso, 'yan Burkina Faso. To wa'annan mutanen da ba a kama su ba, tunda yanda aka kama su suna cikin shirye-shiryen ne sojawa suka kama su. Da ba a kama su ba, wa'annan mutanen sun nemi afuwa ga 'yan Burkina Faso in juyin mulkin nan ya da juyin mulkin nan ya yi, sun nemi afuwan 'yan Burkina Faso. Yanzu da suka ga kenan Burkina Faso ta dawo da hukuncin kisa watan da ya huce kawai, kuma sun gani yanzu an kama su hannunsu dame-dame cikin shirye-shiryen yin ta'addanci da juyin mulki, sun san da cewa ƙarshen su kashe su ne za a yi, su ne wai suka ce suna neman a gafarta musu. Darasi ga su, darasi ga mu 'yan Nijar muke kiran kanmu 'yan ƙasa. Kakka bari wasu kuɗi, babu wani kuɗi, wai ba miliyan 70 ba, babu wasu kuɗi da za a baka wanda ya himma ƙasarka. Sojawanmu ko civil kinmu da ma'aikatanmu, manyansu ko ƙanana, na kusan General Tchiani ko na nesa da General Tchiani, ku riƙe amanan ƙasa, ta him muku valeur kin duka wani abu da za a baku, ta him muku duka wani alƙawali da bature zai ma don ka zo ka ɓata ƙasarka. Kullum muke ƙara maimaita kira ga hukumar mu ta CNSP, ga manyan sojawanmu, ku riƙe amanan Nijar. Duka wani bambanci, babu tahiyan da babu matsala a cikinta, amma a ajiye bambanci a côté, a ajiye matsala a côté. Kullum mu yi concentrate bisa intérêt général, wanda shine kare ƙasa da tafiya da ƙasa. Da wannan tafiyan ta gwagwarmayar samun 'yancin kai da ake, mu riƙe don mu ci gaba. Ba mu ce komi da komi daidai ne yau a Niger, ba mu ce General Tchiani wani aike ne daga samaniya Allah ya aiko, a'a, mutum ne shi kaman mu kaman kowa, amma vision kin shi mun gani da cewa vision ce ta gyaran ƙasa. Kenan kira ga hukumar mu gaba ɗayan ta, sojawan mu da civil kin mu, manyan mu da yaran mu, mu shirya, mu haɗa kanmu, mu kare ƙasar mu, kan mu bari wani abu ya zo ya yaudare mu. Allah ya ƙara kare mana ƙasashen mu, Allah ya ƙara kare shugabannin mu, Allah ya kare mu mu duka dan mu samu mu warware, kuma Allah ya shirya zukatanmu, surtout ma zukatanmu, daga duka wasu temptation, wasu san rai wanda za a je a yaudare mu ko kuma a kwaɗaita mu da kuɗi ko mu da makami, mu zo mu ɓata ƙasarmu. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.